Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa majabakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya tabbatar da cewar hakika zanga-zangar da aka yi ta shafi shagonsa da aka yi masa karkaf. Amma fa ya ce 'yan shishigi ne suka bazama shafukan sada zumunta da sunan nema masa taimako, ya kuma ce shi kam baya son shishigi. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ta yi tir da Allah wadai bisa yadda wasu 'yan tamore suka afka wasu 'yan jarida da sunan zanga-zanga. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi hulun matasan da ta ce su ne 'yan tamoran da suka afka wa kantinan mutane da sunan wai zanga-zanga suke yi. Ga alama dai ungulu ta koma gidanta na tsamiya bayan da gwamnatin Kano ta sassauta dokar zirga-zirgar mutane mai lakabin kafiyu wacce ta ƙare da ƙarfe 5 na yammacin yau har sai illa masha Allahu. Za mu kawo muku batun wata tinja-tinja da ta kaure tsakanin kamfanin samar da wutar lantarki na KEDCO da kuma gwamnatin jihar Kaduna, inda aka kulla zaman cin kunamar kadangare. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku kan yadda kuke kallon fasa shagon majabakin malam, kuma ya fito ya ce baya neman taimako, ya miƙa lamarinsa ga mai duka. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai an shiga wuni na biyu da sanya dokar haramta wa kowa zirga-zirga, ko da yake banda kowar wake, domin ai akwai wasu ayyuka na musamman waɗanda su doka ta ba su damar yin karakaina. Da yake kuma yau Juma'a ce, gwamnatin Kano ta girmama batun zuwa masallaci, don haka ta sassauta wannan doka tun daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Daga nan kuma kowa sai ya koma gida a ci gaba da sauraron yadda ƙura za ta lafa. Alabashi sai a janye ta gaba ɗaya, kowa ya shiga gari. A irin wannan lokaci ne kuma muke faɗaɗa roƙo da neman tallafin masu hali a cikin unguwanni da su dubi girman Allah su riɓanya taimako ga marasa ƙarfi, ba ma sai mutum ya tambaya ba. Idan kana da hali ko da na samar da abincin mutum ɗaya ne, ka dafa ka miƙawa wanda ka san yana da ƙaramin ƙarfi, domin a irin wannan lokaci waɗanda za su rasa na abinci suna da yawa. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Ga shugabanninmu kuma muna roƙonku, muna kuma yin kira gare ku, don girman Allah ku dube mu, ku kuma sassauta mana. Yau abinci yana gagarar mutane. Mutumin da ke aiki ma yakan yi aikin ya karɓo kuɗin aikin, amma ba za su ishe shi cin abinci da iyalansa ba. Muna ƙara jaddada muku cewar lokaci ya yi da za ku tabbatar mana da cewar don mu kuke yin shugabancin. Ku sassauta, ku dubi Allah, ku jingine duk wani mataki da kuka ɗauka wanda ya jawo mana wannan masifa da muke ciki. Ku sani ya ku shugabanninmu, mun zaɓe ku ne domin ku samar mana da sassaucin rayuwa, amma ba don ku ƙara jefa mu cikin ƙangin na rayuwa ba. Don haka muna masu shaida muku cewar waɗannan matakai da kuka ɗauka na getta tattalin arziki ba su dace da rayuwarmu ba. Muna roƙonku da ku sauya su gaba ɗaya. Babu riba gare ku idan har rayuwarmu ta ci gaba da tafiya irin wannan yanayi marar daɗi. Ku sani fa yunwa ba ta jin tsoron kowa kuma ba ta jin tsoron komai. Kuma ganin yadda mutane suka fito maza da mata suka bayyana fushinsu da halin matsi da suke ciki, ‘yar manuniya ce da ke nuna muku cewar tura fa ta kai bango, kuma alama ce da ke nuna muku cewar boran talaka ba abu ne mai daɗi ba. Ya ku shugabanninmu, ku duba Allah ku sassauta wa talakawanku, domin da yawan talakawa sun fara shiga yanayin da za su fara kallon kabari suna cewar dama su ne a cikin kabarin. Ba za mu gushe ba, sai mun ƙara jaddada roƙonmu gare ku kan cewar ku dakatar da waɗannan matakai da kuka ɗauka, ku sauya sabon lale, ku bi mu a hankali, domin a yanzu wannan dukan ya yi mana yawa. Ga malamanmu kuma muna ƙara roƙonku da ku ruɓanya yin kira ga shugabanni wajen ganin sun sassauta wa talakawa, domin kuma yin hakan amana ce gare ku. Kira ga sauran al'umma kuma shine mu ƙara sanya shugabannin namu cikin addu'a kan Allah ya ɗora su akan daidai ko da sun yi niyyar kaucewa. Shugaban kuma da duk ba zai sassauta wa talaka ba, ko kuma wanda ba zai gane kukan talaka ba, muna roƙon Allah mai bada mulki ya ƙwace, ya kawar da shi, ya kawo mana wanda zai saurari kokenmu kuma ya sassauta mana.
Muna roƙon Ubangiji ya sassauta mana domin sassaucinsa shine mafi girman sassauci.
In ma na gano 'yan sanda, sai ka ga sun tsara hanya suna biɗar cin hanci, ba su tsara motar gwamna, ba su tsara motar sarki, sai dai motar talaka. Rediyon Freedom na Kano, na ga suna yin aiki, aiki suke dan talaka.
Ina sarakuna
Su ma aiki suke dan talaka.
Da wannan kuma bari mu je ga shelkwatar 'yan sandan jihar Kano, inda rundunar ta yi baje kolin matasan da aka samu sun fasa shaguna da ofisoshi sun kwashi kayan mutane babu gaira babu dalili. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya ziyarci shalkwatar ga kuma rahotonsa.
Tun ba gabatar da zanga-zangar ta lumana wadda ta juya daga baya ta koma yamutsi, har ma ake zargin wasu matasa sun yi amfani da damar su suka yi barna tare da sace kayayyakin jama'a. Hakan ya sa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyaci manema labarai ta kuma holin wasu matasa wanda ake zargi, ciki kuwa har da ƙananan yara kuma da mata. Kuma an yi wannan holi ne a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine manema labarai jawabi a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba.
Bayan abin da ya faru ranar da aka fara zanga-zanga ranar 1 ga wata, wanda zanga-zanga kuma kowa ya ga abin da ta zama a jihar Kano, sai ta koma sata ta'adi. To an kama mutane 326 ga sunan gaba ɗaya. A cikinsu kun ga mun ware manyan ga sunan, hada mata da ƙananan yara mun ware su can daban. Wannan abu ne mara daɗi. Idan ka ga store ɗin da muke ajiye kayan nan, kai zaka ce ban fai mu ma 'yan sanda mun buɗe wata sabuwar supermarket. Ba supermarket muka buɗe ba, kaya ne na mutane da aka sato, wanda alhamdulillah da taimakon al'umma 'yan sanda suka jajirce ganin cewa sun dawo da al'umma kayayyakin su. Gaba ɗaya waɗannan da kuka gani ba fa nan za mu bar su ba. Duka mun tattara bayanai, shaidu, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin wannan ya zama izina.
To yanzu a gari yawa ya kenan. Muna roƙon Allah ya shirya mana zuri'a ya ganar da matasanmu. Cikin muhimman wuraren da waɗannan matasa suka baddala har da katafaren reshen hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC. Babban ofis ne mashahuri da aka ɗauki lokaci ana aikinsa a Kano, aka kuma kashe biliyoyin kuɗi domin samar da shi a jihar nan. Ofis ne da duk arewa babu kamarsa, kuma aka zaɓi Kano aka dasa shi. Amma matasan sun fasa sun kwashe dukkanin kayan da ke cikinsa. Aka shi ma shagunan ɗan kasuwar nan mai kamfanin madara na Rufai da Yogurt, shi ma an shiga an ɓata shi. Ga kantin Barakar da aka fasa shi, ga kuma uwa uba inda waɗannan maɓarnata suka shiga sakatariyar Audu Bako har cikin ofishin cif jojin jihar nan suka fasa suka sace dukkanin kayayyaki da takardun shari'a da sauransu. Waɗannan matasa ba su tsaya nan ba, har ma sun kutsa ɗakin ajiye kayayyakin da ake shari'a suka kwashe su sarai, ciki har da bindigogi da ake shari'a a kansu. Kamar yadda kakakin rukunin kotunan Kano Baba Jibo Ibrahim ya tabbatar mana. To shi ma shehin malamin nan hafizi masanin Alkur'ani majabakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya faɗa tarkon waɗannan matasa inda suka farwa shagonsa suka yi masa kat, wanda ya sa wasu suka yayata wannan barna da aka yi wa malam. Har ma kuma sun samu asusun ajiyarsa na banki suna neman a yi wa malam karo-karo domin a rage masa wannan raɗaɗi da ya shiga. To amma a banka da malamai masu tawali'u, bayan da neman taimakon ya yi nisa, sai malam ya fito ya bayanin cewar ba fa da yawunsa ake wancan neman taimako ba. Hasali ma bai nemi ɗaukin kowa ba bisa wannan asara da ya yi sai Allah. Don haka ma waɗanda suka nema masa wancan taimako sun yi shishigi, domin shi kam ba zai yi amfani da wannan ibtila'i wajen neman taimako ba. Malam Sa'idu Haruna Hassan ya ce Allah ne zai mayar masa da wannan ibtila'i.
A halin yanzu ban san wanda ya tura wannan a dan account ɗin account na ɗina ne, amma ban san waye ya tura yake neman taimako da suna account ɗina ba. Saboda haka wannan ni ba ɗabi'a ta bace ta roƙon mutane da sauransu. Saboda haka wanda suka yi wannan sun mun shishigi, ba su kyauta min ba, ba su kuma sanar da ni ba. Saboda haka da Allah duk wanda suke ta yaɗa wannan abu ina fatan su janye wannan abu. Kuma wannan hali da muka shiga, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi daga gare shi.
Dr. Abdulaziz Tijjani Bako mazaunin ƙasar Amurka shi ne ya jagorancin haɗawa malam wannan tallafi bisa wannan ibtila'i. Ya ce yana mai baiwa malam haƙuri bisa wannan rashin sani inda suka nemi taimako ba da saninsa ba. Amma sun yi ne domin soyayya, kuma martanin malam suka ce ya burge su.
Mutane ne suka yi ta nema akan suna so su samu account number ɗin shi don su tura masa wannan taimako. Kamar yadda aka faɗa, ba shi ba ne ba ya nemi wannan, kuma wannan abu da ya yi na nuna cewa baya neman taimako Baya kuma roƙo, abu ne wanda yake na a jinjina masa, a yaba masa bisa jajircewa da kuma riƙe ƙimarsa ta malanta da kuma ƙimar Alƙur'ani shi kansa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya mayar masa da alkhairi, Allah kuma ya kare, ya kiyaye gaba.
To amma wannan tawalu'u da ƙana'a da malam ya nuna ya burge mutane da dama da suke tunanin ashe har yanzu akwai irin waɗannan mutane? Kuma tun daga lokacin da malam ya fitar da wannan bayani sai social media ta shiga da mamaki. Mutane kuma suka ce tura kuɗi asusun malam yanzu suka fara. Wakilin Bashir Sharfaɗi ya leƙa mana shafin Freedom Radio na Facebook inda mutane suke ta aikewa da saƙonninsu akan wannan tawalu'u na malam, ga ma abin da suke cewa.
To za mu soma da ra'ayin Fahad Ibrahim Ɗanladi, wanda ya ce wannan dalilin da ka bayar shine ma zai sa dole sai mun taimake ka da kuɗinmu ko da ba ka so. Wallahi kar ka so ganin farin cikin da na shiga da Allah ya sa zan taimaka yayin da malamin kirki kamar ka ya shiga matsala. Malam, ka yi haƙuri, amma wallahi dole sai mun taimaka ko da ba ka so. Datta Asalafi kuwa cewa ya ka ji bayin Allah na ƙwarai, Allah ya ji kan Malam Jafar. Sai Mustapha Nura Balarabe wanda ya ce dattijan kirki, Allah ya mayar maka da alkhairi. Shi kuwa Jazuli Ibrahim Aminu cewa ya shauƙin daɗi ya sa na hawaye, na ji daɗin wannan bayani naka malam. Ya Allah, ko dan irin waɗannan mutanen ka bani kuɗin da zan dinga taimaka musu don neman yardarka. Sai Hauwa Kulu wadda ta ce Allahu Akbar, malamin kirki masu gudun duniya da abin hannun mutane. Tabbas malam ka cancanci a baka gudunmawa. To za mu karkare da saƙon Umaima Almadani wadda ta ce malam ka yi haƙuri, mu kan dole mu bayar da ko ₦1 ne, domin wannan bidiyon ɗin shi kansa wani darasi ne ka bamu mai zaman kansa. To kuma dai kuna iya ajiye mana naku sakonnin idan ku ziyarci shafinmu na Facebook wato Freedom Radio Najeriya. Ra'ayinku ne ba ra'ayin Freedom Radio ba.
To Allah ya sa mu dace. To madalla. Yanzu kuwa sai fadar mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu, wanda shi ma ya yi taron manema labarai kan wannan yanayi da ake ciki. Ga kuma wakilinmu na fadar Shamsu Dawo Abdullahi da ƙarin bayani.
Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci iyayen yara da su faɗakar da 'ya'yansu akan ɗaukar doka a hannunsu da sunan zanga-zanga. Sarkin ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa da manema labarai a fadarsa. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya nuna rashin jin daɗinsa bisa yadda wasu matasa suka lalata Kano Printing Press da cibiyar koyar da fasaha da shagunan mutane da dai sauran dukiyoyin al'umma.
Dukiyar da aka lalata ko aka sace ko aka ƙone dukiyar al'ummar Kano ce, waɗanda aka ji wa ciwo 'ya'yanmu ne. Saboda haka muna kira ga iyayen yara da shugabanni a cikin unguwanni da ƙauyuka a ja kunnen matasa.
Sarkin ya ƙara da cewa an gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban a ƙasar nan, amma ba inda aka lalata kayayyakin al'umma sai a yankin arewacin ƙasar nan, wanda hakan ya maida yankin koma baya.
Kuma mu duba dukkanin jihohin da aka yi wannan, za a ga cewa yawancin inda aka yi ɓarna jihohin arewa ne, kuma a arewan babu inda aka yi ɓarna irin Kano. Ya kamata mutanen Kano mu yi wa kanmu nasiha, mu daina faɗawa tarkon maƙiya Kano. Duk mutumin da ya zo da fitina garin nan baya ƙaunar wannan ƙasar, baya ƙaunar al'ummarta.
Mai Martaba Sarkin ya miƙa ta'aziyarsa ga iyayen yaran da suka rasa rayukansu tare da jajantawa waɗanda suka yi asarar dukiyoyinsu.
To Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Yanda ake ta kira ga al'umma da su dage wajen taimakon juna, musamman ma a wannan lokaci da ake fama da zaman gida ga kuma ƙarin talauci. Baiwar Allah nan giwar talakawan Kano Hajiya Zinatu Abdul Madari, uwar gida sarautar mata da ake wa laƙabi da duk shan inuwar gemu bai yi makogwaro ba, ta sake fitar da mutane daga gidan yari tare da biya musu tara. Ibrahim Ali Baba guda ne daga cikin waɗanda suka shaƙi iskar 'yanci albarkacin giwar talakawan Kano Hajiya Zinatu mai hannu duk daman, inda yake cewar har a busa ƙaho ba zai mance da yadda Zinatu ta fitar da shi daga masifa ba.
Ina yi godiya ga matar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Wara, Hajiya Zinatu Labaran Abdu Madari, Irin taimako na da ta yi na zamana a gidan yari, wanda kaddara ce ta faɗa mani, kuma ba da waje wuce wannan kaddara ba. Domin abin da wannan baiwar Allah ta yi min ba zan iya mantawa da abin da ta yi mini ba. Ta taimake ni, ta fitar da ni daga cikin ƙadani da nake ciki na musifa, domin zama gidan yari musifa ne. Yadda ta yaye min wannan damuwa, ita ma Ubangiji Allah yaye mata ta damuwar dan isar annabin rahama.
Ila yau Hajiya Zinatu ta biya kuɗin aikin Malam Badamasi Nuhu Ahmad da na Safiya Iliyasu da kuma na Jibrin Bala Kausani. Inda ta share musu hawaye da naira 198,000 da suke nema. Ubangiji ya saka miki da alkhairi, ya albarkaci zuri'arki, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki, ya kuma ƙaro mana mata irin ku. Da wannan kuma bari mu leƙa Kaduna garin gwamna, inda aka fara turka-turka tsakanin gwamnatin jihar da kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO, inda hukumar tattara haraji ta jihar Kaduna ta kulle ofishin kamfanin KEDCO bisa laifin ba su biya haraji ba. A nan ne su ma KEDCO suka ce to idan haka ne ai bashin hanji ne yana cikin kowa, don haka su ma suka yanke wutar lantarkin gidan gwamnatin jihar suka bar su cikin duhun dukununu. Mr. Jerry Adams shine shugaban hukumar tattara haraji ta jihar Kaduna, ya yi wa Freedom Radio ƙarin bayani kan wannan lamari.
Mun zo ne don kan kuɗaɗen da KAEDCO ya kamata su biya state government akan taxes da ba su biya ba na 2015 to 2022, miliyan 600. Mun yi yarjejeniya da su tun shekara da ya wuce cewa za su biya wayannan kuɗaɗen, har yanzu da muke magana ba su biya ba. So mun samu doka daga kotu mu zo mu rufe nan wurin sai ranar da suka biya kuɗi.
To Allah ya kyauta. Yayin da ake ci gaba da zaman gida, masana fannin kimiyya da fasahar kwamfuta sun yi kira da a zo a mori albarkar fasahar AI, wato fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Inda Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe ya shaida mana wasu fasahohi da za a ci moriyarsu a wannan lokaci maimakon zama ana zirawa hanya idanu.
Idan mai sauraro yana son ya ƙara bincikawa, ya ƙara sanin ilimin AI a karance, zai iya zuwa wannan website mai suna www.elementsofai.com. Elements of AI wato ELEMENTS, Elements of OF sai AI, duk za a haɗe su sai a ce .com. Zai ga cewa akwai lessons kala-kala wanda zai bi a hankali ya koya menene AI, menene rabe-raben AI da wani ƙarin bayani. Kuma shi wannan website an yi shi ne domin mutanen da ba AI suka karanta ba asali, inda za su fahimci menene maganar da ake yi ko menene aikin AI shi kanshi.
To Allah ya sa mu dace. Kafin mu sallame ga takardar neman taimako na wani bawan Allah da za a yi wa aikin mafitsara, ake neman naira 76,000 domin yi masa aiki. Wannan bawan Allah ya ce baya iya bacci kuma ga tsufa ga shi ‘'ya'yansa ƙanana ne, don haka yake roƙon bayan Allah aga za a ceci rayuwarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Maimuna Muhammad, wacce ita kuma za a yi wa aikin idanu a asibitin idanu na Makka akan naira 56,000. Sai kuma takardar neman taimako ta yaron nan da za a yi wa aikin mafitsara, shi ma ake neman cikon naira 65,000. Mahaifiyarsa ta ce a taimaka domin yaron yana cikin garari. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka daga kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi. Abdurrahman Hamisu na Madina shine ya sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar a madadin Samira Sa'ad Zakirai nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.